Kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. To yau Alhamis, wanda ya daidai da 1 ga watan 6 shekara ta 2023. Tun bayan Dogon Shamsu, wanda da Dogon Aleka sunansa, ya bar kudu ya dawo arewa, ba mu tattauna da shi kuma ba a ji daga bakinsa ba. Amma kudawa, wato arewatawa, sun zo sun karɓi Dogon Shamsu a matsayin Dogon Shamsu, sun masa goma ta arziki, amma har zuwa yanzu dai ba a ji ta bakinsa ba. To Dogon Shamsu, Allah ya da kai arewa, kuma arewata sun karɓe ka a matsayin ɗa a wajensu. Me zaka, wani sako zaka miƙa wa arewata a wannan lokaci?
Assalamu alaikum masu sauraron mu, ina kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni cikin ƙoshin lafiya. To mai gida Aliban, da wani abu da zan faɗa ni a nan shine ina gode wa Allah, ina gode wa Allah, kuma ina gode ma mahaifiyata da take taya ni addu'a ko da yaushe. Kuma na gode ma jama'a da suka karɓe ni hannu biyu, suka nuna min so da ƙauna, kuma suka ɗauke ni tamkar ɗansu. Ina godewa, ina godewa, ba ni da wani abu da zan ce musu sai dai in ce musu na gode, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ban mu tare ni da su.
Dogon Shamsu, da Dogon Aleka sunanka, ka koma Dogon Shamsu. Ya aka yi ka zaɓi, ka fi sha'awar ka koma Dogon Shamsu?
Da ni yanzu mai gida a wannan ni ban da wani abu da zan ce ma. Saboda tsakanin ga Allah, Shamsu kaga abokin Dogon Auta ne, kaga kuma suna dambe, kuma sakamakon ma shi ma abokin Shagon Aleka ne, kuma kaga suna dambe, duk dai abokai ne. To ya na ga to na bar shagon, na bar kudu na dawo Jamus, to kuma na ga abokai ne, na ce to bari in maida in sa sunan Shams saboda abokin su Shagon Aleka ne da kuma Autan Ski, Dogon Auta.
Wasu suna ganin cewa wai wannan arewa da ka dawo kamar ka zo ka leƙa ne ka koma. Ya batun wannan batu yake? Wasu kana da sha'awar za ka koma kudu, ko kuma dai wasu suna ganin wai kamar ka zo ka leƙa ne kawai ka ƙara koma kuɗin ka?
Gaskiya ni ba wannan tsakanina ga Allah, saboda irin abin da aka yi a lokacin da ne wannan magana, kun san ɗan adam ajizi ne, ko ba gaskiya ba? Kuma mu dole za a yi mana uzuri a lokacin da abin da ya faru da ni, kuma ni sakamakon na zo na faɗi wannan magana, kamata a ce kuda sun kira ni sun zauna da ni, sun menene matsalar, sannan a gyara. Sai kuma su ba su nuna hakan ba, sai kuma suka nuna cewa a gaba ɗaya an dakatar da ni da harkar dambe a matsayina na kudu. So ina bugawa kudu dambe a lokaci, kuma ka san mu dole sai an muna uzuri, saboda kanmu jini ya riga ya mana yawa, ba wai hankali ne da mu, ko ba gaskiya ba? Inda duk a lokacin da na wannan magana ni raina ne a ɓaci na, shi yasa na zo na wannan magana, kuma na yi ne domin Allah a lokacin da gida, na yi ne don a zo a zauna A gyara.
Don a gyara.
Kuma he su ma ba su nuna hakan ba, sai suka je suka aiko suka ce to gaba ɗaya ma an dakatar da ni a ɓangaren dambe. Ni kuma abun kuma kaga abun kuma yana damuna a lokacin, kawai ni kuma yana shi microphone ce to shikenan.
Wato in na fahimce ka ma kenan, lokacin da ka furta kace kana in za ka iya barin kudu, wato a zuciya kama ba kana shirin ka bar kudu, a ce ba su zo su ce sun dakatar da kai ba, kana nan a kuɗin ka kenan.
Eh, gaskiya a lokacin mai gida Ali, inda a lokacin ba a dakatar da ni ba, ina nan a kudu na, saboda ba inda zan tafi, ba gaskiya ba? Ba amma sakamakon wannan abin da suka anshi microphone suka yarfa na cikin dubun jama'a, kuma duniya ta gani. Da ni kuma sakamakon kan in zauna a hakan, kaga in na zauna a kudu za a ce mu kowa zai ta zagi na, ni mara zuciya ne, an ce an kore ni kuma ni na ki kora. To shi kuma sakamakon wannan abin ne ya ɓata min rai, kawai na zo ni ma na anshi microphone na ce to na koma Jamus.
Amma ya kaji dawowarka Jamus? Ya kaji dawowarka, ya kaji amsar da aka yi maka?
Eh, alhamdulillah, na gode wa Allah da wannan karama ni da aka yi, an anshe ni hannu biyu biyu, kuma ina roƙon Allah dan Allah jama'a da su riƙe ni hannu biyu, saboda kun ga yanzu ƙalubalen da na shiga yanzu a ciki, saboda yanzu akwai waɗanda suna magana so suke a buge ni, da an buge ni shikenan Jamus za su tsane ni, za su ce ba sa so na, za su yi ta zagi na. To ina roƙon Allah da a taya ni da addu'a, a taimaka min saboda halin da na shiga yanzu, saboda na san yanzu an buge ni, ni ba wai waye waye ni da ban faɗuwa. Eh, dan shago ma ya faɗi, waye ni a harkar dambe dan ban faɗuwa? Ba wanda bai faɗuwa a harkar dambe.
Amma lokaci ne, ni na sani da lokacin faɗuwa ta ya dole zan faɗi. To amma kuma ni ina jin wannan magana tana fitowa daga kudawa Kano, suna cewa da na faɗi gaba ɗaya za a tsane ni a harkar da jama'a za su tsane ni. To ina roƙon Allah da su taimaka mun. Ni yanzu ban da kowa sai Allah, sai mahaifiyata, da su kawai suke taimaka addu'a. Amma na san akwai jama'an da suke ta taya ni addu'a, akwai jama'an da suke taimakon addu'a, suna ta roƙon mun Allah, ni na sani da yawa. To ina roƙon su da su ci gaba da su taya ni da addu'a. Ubangiji Allah, wannan ƙalubalen da na shiga, Allah ya tsallakar da ni dan alfarma Annabi Muhammadu.
Dogon Shamsu, kusan za mu ci abu na kusa da na ƙarshe a wannan dambe da kake fafata, tun da ka shiga ka dawo arewa ka buge 'ya'yan kudawa akalla mutum uku ko huɗu. Eh, yanzu wa kake hari, wa kake ganin kake hari gaba?
To ni yanzu ba zan ce ma mai gida a daga da nake hari ba. Ni tsakani ga Allah yanzu duk wanda ya zo ya kama ni yanzu, saboda ni ko da can ni lokacin ina kudu kowa sun san ni bana da rashin kunya, amma duk wanda ya kama ni harkar dambe, ko ƙaramin yaro ne ya kama ni, zan yi dambe da shi. Saboda me? Saboda dambe ce, ba ta da babba ba ta da yaro. Ni yanzu ba wai na ce ma ga hayan da zan dambe da su ba, ga hayan da zan dambe a'a. Ni yanzu ina nan, duk wanda ya zo ya ce min ya zan ce mai lafiya lau, sai mu yi dambe da shi. Dambe ce ai.
An ce a kudu kana da abokai waɗanda akwai amana tsakaninka da su, wanda ana ganin ba za ku taɓa yin dambe ba duk da ka koma arewa. Akwai kamar su waye?
Gaskiya to ni yanzu ba zan iya ce ma ba domin Allah, saboda dan ita dambe da kake gani ta canza, ko ba gaskiya ba? Yanzu kamar kaga Bakwai da na yi dambe da shi, yaro na ne Bakwai tun yana ƙaramin shi, tun a Maraba na riƙe Bakwai, mun yi tarayya da Bakwai lokacin ni ban nuna mai wani abu ba. Yaro in ya miske zan kira shi in ba shi shawara, amma me, amma kaga dambe ya zo ya kama ni dambe, mun yi dambe da shi, ko ba gaskiya ba? Saboda wanda baka taɓa tunanin zai ma abu shine zai ma. To kaga ni yanzu ba zan iya cewa ga shi wanda na san ina da abokai da dama a cikin kudu, amma ba zan iya tantancewa in cewa wannan wane ba zai iya kama ni ba, ko ba gaskiya ba? Dan bacci. Kuma ina roƙon dan Allah dan Annabi kuda wanda ne wa laifi, dan Allah dan Annabi da ku yafe mu, irin su Alhaji Tanko, su Alhaji Aminu mai unguwa, su Alhaji Manir Katsina, ina roƙon su da su yafe mu abin da na yi dan Allah dan Annabi. A lokacin da na faɗi wannan magana raina ne a ɓace, kuma kun san ɗan adam azizi ne. To ina roƙon su dan Allah da su yafe mu abin da ne, saboda kun san mu kanmu ba wai ɗaya ne ba, ko ba gaskiya ba? Saboda kanmu ko ina an bugai, kaga jini ya riga ya abin nan, to dole ne wani abu in ka taso Da kanka ba ka san ma lokacin da aka faɗe shi.
Sai an ma uzuri.
Amma ina roƙon su dan Allah da su yafe mu, Alhaji Manir Katsina, Alhaji Tanko, Alhaji Manir, Alhaji Aminu, ina roƙon su dan Allah, duk dai wasu kudawa dai da na ɓata mare, dan Allah dan Annabi ina roƙon da su yafe mu, su yi haƙuri su yafe mu.
Dogon Aleka, abu na kusa da na ƙarshe, wanne saƙo za ka miƙa wa masu kallon dambe duka, ɓangaren kudu, ɓangaren Gurmaɗa da kuma ɓangaren Jamus inda kake yanzu?
To ni yanzu mai gida Alban da wani abu da zan ce musu, sai dai in ce musu Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Kuma jama'a insha Allah zan ci gaba da faranta musu da insha Allah, kamar yadda suka ɗauke ni hannu biyu suka riƙe tamkar ɗansu, insha Allah in Allah da dan bace, amma su ta haƙuri da ni, su ta haƙuri da ni dan Allah dan Annabi.
Abu na ƙarshen ƙarshe, wanne saƙo za ka miƙa ƙungiyoyin dambe na Najeriya?
To yanzu ban da wani abu da zan ce wa ƙungiyoyin dambe kuma, to mu dai yaran su ne, ko ba gaskiya ba? To mu ko da mun ɓata musu ne, dan Allah su yi haƙuri su kira mu gefe su nuna muna, mu kuma insha Allah za mu gyara. Saboda kaga dan adam dai kamar da na faɗa can ba, dan adam azizi ne, ba wanda bai kuskure a rayuwa. To amma in dai mun yi kuskure, dan Allah su kira mu su gaya mana kuskuren mu sai mu gyara.
Dogon Aleka, akwai abin da, ko in ce Dogon Shamsu, akwai abin da na manta ban tambaye ka ba wanda kake so ka faɗa?
To menene shi?
Eh, wanda kila kai kana so ka faɗe shi, kila na manta ban tambaye ka ba a wannan tattaunawa. Me kake so ka faɗa na ƙarshe wanda za ka rufe da shi?
To ni dai ne wa kowa fatan alkhairi, Jamus, kudu, Gurmaɗa, to ina wa kowa fatan alkhairi. Ina roƙon kuma da kuda su yafe min laifin da ne ni ma a lokacin da na faɗa ba wai ina cikin hankali na na faɗa ba, saboda abin da aka yi min shine, saboda kudawan Kano sun tsane ni, ban san abin da ne musu ba, wai tun yau ba za su yi ta zagi na, ban san abin da ne musu ba. To Mafi akasari daga cikin kudawan Kano akwai wanda ba sa sona, akwai kuma masu sona, ni na sani. Har gobe akwai kudawan da suke sona, ko da na koma Jamus ɗin akwai kudawan da suke sona kuma suke ta taya ni da fatan alkhairi. Ni ina roƙon su da su yi haƙuri kuma su ci gaba da taya ni da addu'a. Na ɓata musu rai, na san na ɓata musu rai ne, musu kuskure, dan Allah su yi haƙuri.
To mun gode, Dogon Shamsu, wanda ya bar Dogon Aleka a wannan tattauna tamu. Idan lokaci ya sake bamu dama wani lokaci ma ƙara neman ka domin ƙara jin baki.